Sake saduwa a cikin wannan shiri na A Kuma Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda a baɗini take zancen, a zahiri kuma sai ta ja tsaki ta gyara zamanta tana kalle-kalle kamar baƙuwar asibitin. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Namra. Tsaye ta tarar da shi jikin windo yana kallon wani ɓangare na asibitin, har sallamarta da ya amsa bai juyo ba. Sai da ta ajiye abincin ta ƙarasa inda yake tana murmushi. Haka ake so, Allah ya ƙara lafiya. Ya kalle ta a karkace yana mai jin daɗi har cikin ransa, shi kansa ya san yana dab da komawa daidai don yana jin kuzari a jikinsa sosai. Ga kumburin kansa nan duk a cire. Shi kansa ya san ya yi ƙoƙari sosai kuma insha Allahu zai ci nasara akan abin da ya niyya. Ina buƙatar abubuwa da yawa kuma insha Allahu ba zai yi ƙasa a gwiwa ba. Ina gwadawa na ga na samu sauƙi. Ya kamata su sallame mu wani satin insha Allahu, in dai har kana takawa haka za su sallame mu da wuri, ta faɗa tana shafa bayansa. Daɗi har fal cikin ranta. Bayan ya ci abinci ta zuba masa ruwa ya sha, sannan ya ɗauko mata zancen gyara gida. Har yanzu mama bata je kasuwa ba. Eh, wai cewa ta yi tun daga wannan kuɗin da anti turo miki, ta ce a bar wancan siyan a sai magani da shi. Kin ga dama rantuwa ta yi. Abin da ya yi saura sai ta maida mata. Kuɗin da anti turo min ai har na biya bashin gado da su. Sauran zan sayi tufafi ne da wasu abubuwa, kuma anti Amarya ta ce na siyi waya. Amma ai kin ce kin ga zinarenki. Da kin sayar sai a ƙara a yi abubuwa. Idan Allah ya sa na warke sai na siya miki wani wanda ya fi shi ma ni zan saya miki. Ta ɓata fuska tana kallon sa. Ni gaskiya ba zan sayar da zinare na ba. Shi kaɗai ya rage min na kuɗi, kuma ko na sayar sana'a zan yi da kuɗin. Dan ba zan riƙa zuwa ina roƙon kowa komai ba. Ya taɓa baki yana mata wani kallo. Namra kenan. Kina min kallon talaka. Har zan ce ki ranta min zinare ki yi min complain. An faɗa miki zan dawwama a talauci ne hala? Kina ganin bani da mafitar da zan biya ki ko? Ni ma zan yi kuɗi Namra, zan yi arziki irin kuɗin da baki taɓa mafarkin Asim zai yi ba. Akwai buƙatar na yi kuɗi ko don na rama baƙi ko don na rama abin da aka min. Idan na yi magana za ka ga laifina. Haba Asim, shikenan sai a ce kullum ni zan riƙa biyar dangi ina roƙon sa abu. Yau da gobe sai Allah, na rasa komai da na mallaka. Sauran kuɗin da nan da ya rage min da shi nake cefane, kuma siyan abinci ba haƙƙina ba ne. Kai Allah ya ɗora, amma ka ɗauki kuɗin nan ka ba wa mama. Idan na yi magana ka ce rantowa ka yi, alhalin kuɗinka ne na adashi. Dam ya wulga mata wani kallo da mugun faɗuwar gaba. Ya aka yi ta sani? Ina ta ji? Ko dai mama ce ta yi siɓil da baka ta faɗa mata? Ƙoƙarin kare kansa yake yana naɗe tabarmar kunya da hauka. Allah sarki rayuwa, talauci bai yi ba, a yau har ni ke tunanin na ɓoye miki wani abu. Yau ne kike ma gori akan kin sayi abinci. Ai ban san ba dan Allah kika aure ni ba sai yau. Kina ganin kamar ba zan iya rayuwa babu ke ba ko? Kina ganin kamar da arzikinki nake ci ko? Kina ganin ke kika min magani ko? Da gaskiyar mama, yanzu cewa za a yi duk ni na ƙara miki da komai naki, dama hakan kike so a ce na aure ki na zo na aje ki ina cin amanar ki. Sai ki samu damar fakewa da na yaudare ki, daman na san ba dan Allah kika aure ni ba. Tunda ya soma ƙwararraba zantukansa, kallonsa kawai take tana mamakin kalamansa. Wani zantukan ma bata san inda suka dosa ba. Yau kam ya fara fito mata da kowaye shi. Ya bayyana mata abin da zuciyarta ta soma zargi a kansa. Na bar jin daɗin gidanmu, na zaɓe ka, na watsar da karatuna na bi ka saboda kar ka ce na yaudare ka. Na sadaukar da komai nawa saboda kai, amma duk ban tsira ba. Irin kallon da kake min kenan. Ni ce ya kamata a ce na zarge ka tun lokacin da na ji abin da kuke magana da kai da mama. Amma na taushe zuciyata ina ƙoƙarin yaƙi da ita a kanka. Hakan nuna son iyayena su taimaka, amma kuma duk bai sa na zarge ka ba. Me yasa baka tausayi na? Yanzu na gano dalilin rashin son da mama take min. Kuna min kallon wawiya wacce bata san ciwon kanta ba. Son ka ne Asim shine ya rufe min ido na kasa ganin laifinka. Babu irin furucin da ba a min a kanka ba, amma na dage sai na aure ka.
A tunanina kana min irin son da nake maka. Ta ƙarasa maganar murya ƙasa-ƙasa irin tana hawaye, shi kuma tsira baki ya kalle ta. Kowa ya sani ba tsakani da Allah kika aure ni ba. Sai dai wanda zai aure ki ya ce ya fasa sannan aka nemo ni. Yanzu kuma kina son yin amfani da damar ki da ita na rashin lafiya ki kula kina kula wasu mazan a waje. Me kake nufi? Kin fi kowa sanin abin da nake nufi. Wa ya kawo ki yanzu cikin asibitin nan? Ina kallon yadda ya rako ki ya koma. Ko kin maida ni mahaukaci? Talauci ba yin kaina ba ne. Namra, dan ina talaka ba za ki wulaƙanta ni a banza ba. Ta miƙe tsaye tana kallonsa da mamaki har kofin ruwan da ke hannunta ya zube. Ka zarge ni da komai amma ban da zina. Mahaifina bai yi da ‘yar wasu ba, don haka ba za a yi da ni ba. Ban aikata zina ba ina budurwa, ba zan aikata da aurena ba. Kai batuli ne asin wanda bai san halacci ba. Ɗan bushiya mai sauke uwar goyonsa a baya. Tas ya mata wani mari yatsunsa biyar a gefen fuskarta. A zaunen da yake, sai wani zazzama yake kamar ya rikito ta ya ta dukanta. Kin fita daga ainihin kalar ki Namra, daman kin min duk abin da kika min ne dan wata rana ki min gori. In banda baƙar ƙaddara me yake? Dafa ƙunji ta juya a guje tana wani irin kuka mai taɓa zuciya ta fice daga ɗakin. Rashida. Kukanta ne ya shigo da su Momi a ɗakin, duk tambayar da suka mata kasa amsawa ta yi, sai kuka take kamar wacce aka cire wa rai. Ya sake ni Momi, Momi ya sake ni, na shiga uku na lalace. Na bani Momi, mutuwa zan yi, wayyo Allah na. Me kika yi masa? Momi ya tambaya a hankali tashi. Takardar kawai ta iya nuna Momi tana kuka sosai. Da sauri Momi ta ɗauki takardar ta buɗe. Ni Hilal yau na saki Rashida saki ɗaya. Momi na gama karantawa ta rufe takardar tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta riƙe ta, ta zaunar saman gado tana girgiza ta ganin tana ƙoƙarin fita hayyacinta. Ke Rashida, kwantar da hankalinki. Zan sa ya mai da ke, kin ji? Ta riƙe Momi girman tana zara ido. Da gaske Momi? Da gaske mana. Ki kwantar da hankalinki kin ji, zan yi masa magana. To, ta yi zurin kamar sabuwar mahaukaciya, sai kallon Umman Faisal take wacce ta shigo yanzu. Lafiya, me ya same ta? Ta ƙarasa da sauri tana tambaya. Mami bata iya faɗa mata komai ba, ta fita ta kira likita ya mata allura, cikin ƙanƙanin lokaci ta samu bacci. Sai da suka fito sannan Mami take larauta mata abin da ya faru cikin yanayin damuwa. Ai fa da sauƙi tunda sakinta kawai yayi bai kashe ta ba. Ai a yanayin da ya bar gida na ɗauka yana zuwa kashe ta ma zai yi. Kin ga yadda yake ji da matar nan? Ai ko idan ka ganta kamar wata ta ƙwarai. Ko dai wani abin ne ya haɗa su. Ai haka ‘yan matan zamani suke, su yi miki lalab lalab su ƙwace miki miji sannan su kore ki. Ai wannan saki daga gani ba banza ba ne. Mace na ciwon zubar ciki kuma a asibiti wurin iyayenta sannan a yi saki? Ai yanzu sai an bincika za a gano ko menene, bari na faɗa ma daɗin. Cikin yanayin damuwa da ɗaurewar kai Momi take magana. Hilal ko da ya koma gida tare da yara sun dawo daga gidan Hajiya. Kowanne fuskarsa babu walwala, sun saka Kulsum gaba kamar su mata kuka. Hai yara na, ya faɗa yana ƙoƙarin zaunawa cikin muryarsa mai sanyi. Sai dai suka nufo shi suna faɗa, Daddy, wai Hajiya ta ce mana Ammi mu ba ta da lafiya tana asibiti. Ya ɗan sosa kansa, sam ya manta ya ce kar Hajiya ta faɗa masa. Kulsum da ke ɗauke da Rafik ta nufo shi tana faɗin. Na yi ƙoƙarin na yi musu bayani amma da ido ya mata alama da ta yi shiru, ya ja hannunta ya zauna da ita kusa da shi ya kalli yaran. Ku ji ni da kyau, mamanku ta ji sauƙi sosai har ma ta ce na gaishe ku. Daddy, ina son na ganta. Ba za ki ganta yanzu ba amma anjima zan kira miki ita a waya ku gaisa. To, Lokaci ta wayance jin an ce ta ji sauƙi. Iza kam ƙin sakewa ta yi sosai, ƙoƙarin kuka take. Duk sun ci abinci amma ita ta ƙi ci. Kulsum ta faɗa tana kallon Izza. Hilal ya kai hannu ya riƙo hannunta. Sweetheart, ki ci abinci kin ji, mamanki tana nan lafiya. Kai kawai ta ɗaga masa ta share hawayen da suka zubo mata ta nufi ɗakin su. Rashida bata farka ba sai dare, ti aka bata ta sha sannan ta kora da magani. Yanzu abin da ya faru ɗazu ya dawo mata a ƙwaƙwalwarta, da sannan sannan take tuna komai sai ta gane ashe ba mafarki take ba. A hankali hawaye masu zafi suka sauko mata, zuciyarta na ƙuna kamar garwashi. Ta yaya ta juya rayuwa babu Halal? Ta yaya ta bar 'ya'yanta a hannun Kulsum? Yanzu me za ta faɗa wa iyayenta kuma ciwon da ke jikinta? Da wanne za ta ji? Wani irin kuka take, irin kukan nan na baƙin ciki da baka san ko ya kake ji ba. Wayar ta janyo ta buɗe password ɗin, kamin ta taɓa komai sai ga saƙonni sun soma na mutanen da kuma MTN. Ga nambar Amira ta fara buɗewa. Cikin ƙarfin hali ta karanta ta yi reply sannan ta ajiye wayar gefe tana kallon ƙawarta Sa'adatu take bata haƙuri.
Momi ta ce za ta yi ma Dadi magana, sai su yi magana da Hilal ɗin. A'a, bana buƙata, ni ce na ce ya sake ni, kar ki bari Momi ta kira shi, ki je ki ce mata kar ta kira shi. Amma Adda, kawai ki faɗa mata ni ce na ce ya sake ni. Ki je ki faɗa Momi. Sa'adatu ta tashi ta fice tana hawayen tausayin ‘yar uwarta. Rashida ta share hawayen da suka zo mata tana kallon wayarta da ke ringin. Number Hilal ta gani, har ta yi kamar kar ta ɗauka, sai kuma ta danna picking ta kara a kunne. Muryar Ulfa ta ji tana mata ya jiki kamin Izza ta karɓa. Ammi, wai kin ji sauƙi? Cikin yanayin damuwa Izza ta tambaye ta. Sai kawai Rashida ta fashe da kuka. Na ji sauƙi Izza, amma ba za ki sake gani na a gidanku ba. Abanku ya sake ni, ya zaɓi antinku a kaina, ya ce baya so na, antinku yake so. Ita ta zama mamanku daga yanzu. Abanku ya ce kar na sake shigo masa gida. Hilal bai san me Rashida take ce, amma hawayen da ya gani suna zuba a idon Izza ya tabbatar masa da ba lafiya ba. Da sauri ya karɓa wayar ya kashe yana kallon ƴarsa da ke wani irin ɗaukar numfashi tana kuka. Kamin ya ce wani abu kiran Hajiya ya shigo wayarsa, cikin sauri ya ɗauka. Hello Hajiya, ka zo ina neman ka. Bata tsaya jiran abin da zai ce ba ta kashe wayar, hakan ya tabbatar masa a ranta a ɓace yake. Mardiya tana matsar hannunta ta kalli Inna ta ce, wai Inna, baki san wata addu'a da ake karantawa ba? Wallahi sai na yi mafarkin wuta na bina. Kullum sai na farka a firgice. To ni wata addu'a na sani? Kawai ki riƙa ambaton Allah dai idan kika ga kin firgita. Kina fa cikin maƙiya, kowa ya sa ki gaba. Kowanne yarinyar Namatu bata iya miki sharri ba. Wallahi ta Allah ba tasu ba, kuma abin da duk ba a so sai an gan shi gare ni wallahi. Kuma wallahi tallahi in dai ina numfashi sai na rama abin da Namatu ta yi min. Sai na rasa mata baƙin ciki har da har ta mutu ba za ta manta da ni ba. Ai ko ita za ta so ki haukace. Ni wallahi kin bani mamaki, kamar wacce aka ɗaure wa baki, kin yi shiru tana cin zarafinki a gaban mutane. Kuma kowa ko abin da kika ɗauka ai dole ki ɗauka. Mace sai rawar tsiya, ko gobarar da ta yi ai zakka ce ta fita. Sai ƙaryar banza wai ita 'yar masu kuɗi. Da 'yar masu kuɗin ta zauna a nan a wulaƙance? Ƙaryar banza ce kawai, ba wani 'yar masu kuɗi. Ni ko cikin nan nata sai na kamar zubar da shi ta yi wallahi. Saboda me? To ko ba namijin ba ne, wa ya sani daga maƙota ta ɗauki ƙiyayya ta ɗora min. Ai ko abinta na ɗauka bai dace ta cimma mutunci cikin mutane ba. Ke ai wauta kika yi, da a ce tun lokacin kin je kin sayar ya za a yi ta gani. To ai ina jin tsoron ne kar na je na sayar asiri na ya tono. To ai yanzu kin tona kanki asiri. Mariya ta yunƙura ta tashi ta fice riƙe da kwanon, Inna ta bi ta da kallo tana tsakin abin haushi.
Wani kallo Izza take ma Kulsum tana hawaye, maganganun mamanta na mata yawo a ƙwaƙwalwa. Daga Hilal har Kulsum ɗin kallonta suke, ba su san dalilin kukan nata ba, amma sun san ba abin ƙwarai ne Rashida ta faɗa mata ba. Dakta ya kawo hannunsa ya dafa ta, sai kawai ta ƙwace hannun ta juya da gudu ta nufi ɗakin su. Dadi, ƙyale ta. Mama ta ce ta ji sauƙi fa, Ulfa ta faɗa tana lankwamo wuyan Kulsum da Hilal. Ɗan murmushi Kulsum ta yi tana riƙe hannunta. Na sani ta ji haushi ne ba a kai ta ta ga mama ba. Hilal ya miƙe tsaye, zuciyarsa na raya masa akwai abin da Rashida ta ce wa ‘yarsa. Bari na je wurin Hajiya, ta ce tana nema na. Ok, Allah ya kiyaye, bari na yi magana da Izza. No, kar ki yi magana da ita yanzu, bari sai da safe. Ok, Allah ya tsare. Dadi, Allah ya tsare, Ulfa ta faɗa tana tsalle. Amin sweetheart, sai na dawo. Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya fita. Cikin 'yan mintuna ya isa gidan Hajiyarsa ba tare da fargabar komai ba ya fito mota ya shiga cikin gidan. Yana shiga falon ƙannensa da 'ya'yan 'yan uwansa da suke gidan suka soma gaida shi suna masa sannu da zuwa. Sai da ya gama gaisawa da su sannan ya nufi ɗakin Hajiya. Da sallama ya shiga, ta amsa masa ba tare da ta kalle shi ba, sai sarƙo da ke gabanta take gyarawa har ya zauna ƙasan kafet yana ɗan kallon yanayinta. Hajiya gani, Allah ya sa ba laifi na yi ba. Au, ashe ka san ka yi laifi, yanzu abin da kai ma yarinyar nan daidai ne? Ban samu na je ganin ta ba sai da yamman nan na isa izuwa suka ce min wai ka sake ta. Duk kunya ya kama ni, na ɗan shafa kansa. Ayya Hajiya, sorry ban nemi shawarar ki ba, ni ma a kai tsaye sakin ya zo min kuma bana da wata mafita sai sakin ne. Amma fi sabilillahi baka tashi sakin ba sai da ta yi ɓari. Kai baka ma tsoron a ce Kulsum ce? Na san kana da haƙuri da ita, don kai kaɗai ne zaka iya ɗaukar abin da Rashida take ma. Amma ai tuni ya kamata ka yi haka ba yanzu ba. Hajiya, idan na sake ta a lokacin da Kulsum ba ta nan, wa zai kula da yaron? Kuma lokacin da ba zan iya sakin ta ba saboda bata min komai ba. To me ta maka yanzu? Tuntunin baka gano illar ba sai yanzu. Hilal, bana son ka zama cikin irin mutanen fa.
Ya yi ƙasa da muryarsa yana son faɗa mata gaskiyar lamari. Hajiya, ba zan ɓoye miki ba, Rashida tana da HIV, kuma ni da Kulsum da 'ya'yanmu duka ba mu da ita, kuma ta hanyar sex ake samun sa. Wani abu Hajiya ta yi da hannu irin na ƙyama da tsoro da kuma. Kana nufin Rashida tana bin maza a waje kenan? Ba wai nufi ba ne, haka ɗin ne, tun daga alamu ya nuna, kuma ta lura ta tura ma likitan da na ba jininta ya auna kuɗi don ɓoye ya ce ba haka ba ne ba. Idan har haka ne, baka yi laifi ba Hilal, don irin wannan matar babu mai son ta zama uwar 'ya'yansa. Ni dama can yarinyar nan bata mun ba. Ai ƙara ma da ka sake ta ta je can ta ƙarata ita da uban nata da ya tsaya mata. Amma Hajiya, dan Allah kar ki faɗa wa kowa saboda rayuwar yarana. Za su iya shiga wani hali kuma duk wanda ya ji zai riƙa mana wani kallo ne. Haba Hilal, ai wannan sirri ne tsakanin ɗa da uwa, babu wanda zai ji har abada. Amma me za ka faɗa wa iyayenta ne? Zan ce musu ta zama min da ciki ne, shi yasa na sake ta. Ai na san ba za ta taɓa faɗa musu gaskiyar ba. Allah ya kyauta, mahaifinka ma bai sani ba dan ban faɗa masa ba, ni ma haka zan ce masa. Ai Allah ba azzalumin kowa ba ne ba, shi yasa asirinta ya toni tun wuri. Da sai duk ta laƙa muku shi sannan a gano. Kwata-kwata matar nan ta fita a raina wallahi. Babu abin da bana mata, babu irin haƙurin da bana yi da ita akan zamantakewar mu, akan me za ta je ta bi wani a waje. Idan akwai abin da nake mata wanda bata so ko kuma bai gamsar da ita ba, sai ta faɗa min. Sai a tattauna. Haka zamantakewar aure take da fahimtar juna, don me za ta watsar da yaranta ta je ta aikata wannan mummunan abu? Allah kaɗai ya san iya tsawon lokacin da ta ɗauka tana aikatawa. Na yi nadamar zama da ita, Hajiya.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.